والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da saurare a wannan halka mai albarka, muna yi muku sallama ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, muna godewa Allah tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan mazauni mai albarka wanda muka zauna don mukafa'a da tukwici ga wani ɗan uwanmu mai mana nasiha. Allah ya saka masa da alkhairi. Kullum ina ƙara jaddadawa a godiya ne ga mutumin da ya nufe ka da alkhairi. Daman shi ma'anan nasiha iradatul khairi lil ghairi, ka nufi ɗan uwanka da alkhairi shine nasiha. So da haka mun yi godiya ƙwarai da gaske ga wannan ɗan uwa. Wallahi da ana samun ire-iren su, to da mun zauna lafiya a cikin dukkan lamurra. Allah ya yawaita mana waɗanda za su ga aibinmu su zakarar da mu, ba su aibanta mu da aibinmu ba, waɗanda za su ga gajiyawanmu su yi ƙoƙari su ba mu shawara don mu cika. Duk da dai ɗan adam mustahil ne a wurin shi ya zama cikakke, labudda kullum za a riƙa taɓa yarda cewa mu ma'asumai ba ne, ko kuma duk abin da muke yi ya zama shine 100% mun yi daidai. A'a, sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ibn adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Duk ɗan adam mai kure ne, ko da yake wanda mafi alkhairi a cikin masu kure shine wanda in yayi yake tuba. To Allah ka sanya mu cikin waɗanda suke tuba, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yau ban taɓa yin farin ciki ba, na daɗe ban yi murna da farin ciki ba irin karatun malam na yau. Wannan karatun da malam ya yi mana yau, da mu muka fuddo a littattafan Shehu radiyallahu anhu muka karanta, wallahi wani zai ce tantagarya koyarwa Shehu radiyallahu anhu. Yau ita ce malam ya mana tantagarya koyarwa Shehu. Ya karanta mana daga cikin kasidin Shehu radiyallahu anhu wadda yake cewa uritu bi khairil khalqi khaira mara'i nafashakka wal aswa wa kulla mira'i wa hayyaji shauqi wal mahabbata wad dana wa arraqani iznama ahlu khibai. A Shehu radiyallahu ta'ala anhu a wannan kasidar yana ba mu na yadda koyarwar shi take, a yadda koyarwar Shehu radiyallahu ta'ala anhu take da irin yadda yake bin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Na ji daɗi ƙwarai da gaske da abin da malamin nan yayi, kuma ni abin da nake da tabbaci ma wannan abin na tabbata ɓangaren ku na wahabiyya, yau sai wasu kila sai sun kirawo ka dan me ka ɗauko wannan littafin, dan akwai malaman da su kullun sharrin mu suke nema. Yanzu irin wannan maganganun akwai wanda kila daga cikin masu bin wahabiyanci wani bai ɗaukar diwanin Shehu ya karanta ba, akwai kila bai taɓa ɗaukar diwanin Shehu ya karanta ba, amma an ce masa sharri ne a cike, sharri ne a cike. Amma abun mamaki, yau sai gashi Malam Asadus Sunnah ya ɗauko diwanin Shehu radiyallahu anhu ya karanta wa mutane, yana gaya musu ƙarar ga abin da Shehu yake faɗi da bakin shi, yana cewa a falam aqfu ghayral Mustafa lastu taliyan siwa zikrihi. Shehu yana faɗa da bakin shi kamar da Malam Asadus Sunnah ya kawo annan kasidar ta Shehu radiyallahu anhu, ya ce ni inji Shehu Ibrahim lam aqfu ghayral Mustafa, ana bin wani annabi Muhammadu, ba na bin wani annabi Muhammadu ko ya ya ce sannan lastu taliyan siwa zikrihi, sannan ba ni da abin da nake karantawa in ba littafin annabi Muhammadu ba, alqur'ani. Mutumin da ake ɓoye masa koyarwa shi, da mu muka kawo wannan baitocin muka fassara sai a ce muna zuga shehunmu. Amma Malam Asadus Sunnah ne ya wannan baitocin yake faɗa wa duniya ga abin da shehu ya koyar a littafin shi, ga matafiyar shi.
Har ma Shehu radiyallahu anhu yake faɗa, kamar da malam ya kawo ya fassara mana, mun ji daɗi mun gode, cewa a nasba khilafin baina Taha wa ghairihi. Shin yanzu kana ganin har za a iya zowa a riƙa sa jayayya tsakanin an ce maka annabi ya ce, kai kuma kana kawo wani ya ce? Shehu yake shi Shehu radiyallahu anhu wurin shi mamaki ma yake yi, anya mai hankali a ce masa annabi ya ce riƙa cewa kuma wane ya ce? Za a ce masa annabi ne mai daraja, ka riƙa cewa kuma ai akwai wani ma mai daraja, in ji Shehu Ibrahim. Kuma gashi Malam Asadu suna ya fasara. Ashe daga yau duk wanda ya ƙara jin cewa wani ya danganta kan shi ko ya yi ɓatanci ga annabi sallallahu alaihi wasallam ko na makamancin haka, in ji Asadus Sunnah ya tabbatar mana ba koyarwar Shehu Ibrahim ba, ba koyarwar Shehu Ibrahim ba. Shi Shehu har mamaki yake yi, wai mai hankali ne za a cewa annabi ya ce kaza, shi kuma ya riƙa kawo wani yana cewa a'a wani ma ya ce kaza. Sannan ya kawo mana baitin da Shehu radiyallahu anhu yake ƙara jan mutane, yake ƙara jan hankalin mutane, yana aya nasu khallul hazla waqfu Muhammadan wa illa tarawni dahar jadda bara'i. Ya ku mutane, a bar ragwanci, a bar kasala, a bar jan kafa, a bar wasa, a zo a ba annabi Muhammadu. Idan ba haka aka yi ba, ni fa in ba annabi Muhammadu mutum ya bi ba, bara'a da shi har abada, ba ruwana da shi, in ji Shehu Ibrahim. Aya nasu khallul hazla waqfu Muhammadan wa illa tarawni dahar jadda bara'i. Duka yau Malam Asadu suna ya kawo mana wannan. Can ƙarshe ma har yake faɗa cewa shi fa Shehu radiyallahu ta'ala anhu a har addu'a ma yake, yana cewa a ya rabba Jibril fa thabbitan ala sunnatil wala yabtalina Allahu bizaghi wal hawa na'ishu alal bayda li yawmi liqa'i wala yaku ishru ad-din hazzu muhibbina aw hazza muhibbina bal lubbu lubbu lubbi mahadha ata'i. Malam duk ya kama da baitocin ya fasara. Yace Shehu radiyallahu anhu addu'a yake a gaban Allah, yana ya ubangijin mala'ika Jibrilu, wanda mala'ika Jibrilu nan shine amintacce matsa thumma amin, to shine Jibril al-amin. Yace ya ubangijin Jibril amintacce, sabbitan, ka tabbatar da quluba ula'i, zuciyar masoyana na gaskiya, ala sunnatil hadi, akan sunnar annabi Muhammadu. Da shi Ibrahim yana kiran mutane zuwa ga wannan, to da shi zai roƙa wa jama'an shi a gaban Allah. Amma a gaban Allah kaji a munajatin shi da Ubangiji ba abin da yake roƙawa jama'a shi sai tabbata akan sunna. A ya rabba Jibril al-amini fa thabbitan ala sunnatil hadi quluba ula'i. Har yake cewa Allah bizaighi wal hawa na'ishu al bayda li yawmi liqa'i. Allah kar ka jarrabe mu da bacewa da karkata da bin son zuciya. Allah kar ka jarrabe mu da wannan, muna roƙo Allah. Allah ka sanya na'ishu, mu rayu alal bayda, akan wannan hanyar ta annabi Muhammadu, farasol lailu yazigu anha illa halik. Wancan hadisin ne shi yake faɗa, taraktukum alal mahajjatil bayda'i lailiha kanahariha la yazighu anha illa halik. Wannan hadisin ne shi yake kawo ce to Allah, Allah ka sanya jama'a ta masoya na su zama akan haka ya ubangiji na, sannan su samu kyakkyawan makoma in an je lahira. Wala yaku kishruddin hazza muhibbina. Allah kar ka sanya ka san masoyinmu in an je lahira ya zama bawa bawa. A'a, muna so ya zama lubbun lubbi. Shi Malam Asadus Sunnah ya ɗan yi a kuskuren fassara baitin, yana cewa shehu yana cewa mutane shi wai in an je lahira rabon masoyan shi shine ba kishiru ba ne, lubbu ne. A'a, addu'an ce, cikin addu'an ne shehu, ba wai tabbaci ba ne yake ba mabiyan, a addu'a ne yake musu a duniya ga abin da yake so su rayu a lahira kuma, wato bisa a tsarin koyarwar ayar Alkur'ani ke ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana. Shau ya roƙa musu sa'adatud daraini ne, alkhairi a duniya, hasana a duniya, hasana a lahira. To wannan shine ma'anan wala yabtalina Allahu bizaighi wal hawa na'ishu al bayda li yawmi liqa'i wala yaku qishru ya qishru din hazza muhibbina lubbul lubbi mahdha ta'i. Shine abin da shi yake nufi. Har ya ƙara faɗa mana yana cewa wai yanzu halid dino gairu zikir wasu sunnati lati anil Mustafa sahal fatilka da shi ce gashi ku sani fa addinin nan fa ba wani abu da ake cewa addini banda Alqur'ani da sunnan manzon Allah.
Ashe da'awa zuwa ga kitabu wa sunna, wa ya fara yi? Shehu radiyallahu anhu. Shehu shi ya fara da'awa zuwa ga kitabu wa sunna. So da haka malam ya yi iya ƙoƙari, wallahi mun ji daɗi ƙwarai da gaske, mun ji daɗi ƙwarai da gaske akan abubuwan da malam ya kawo na koyarwa Shehu, wanda wannan ina ganin kamar malam yana so ya taya mu bayanin da muke wa jama'ar duniya sun kasa fahimtar mu, cewa aje a ɗauko littafan Shehu, babu abin da Shehu yake kira a kan shi sai kitabu wa sunna. Halid dinu ghairu zikiri was sunnati allati anil Mustafa sahhat fatilka dawai. Sannan kuma Shehu yake mamaki ma, wai yanzu ana maganan Annabi Muhammadu har zaka kawo maganan wani a nasba khilafin baina Taha wa ghairihi yarahu labibun ghaira aini ama'i. Duka wannan ba ni na kawo ba, duka mun san da wannan. Shi yasa kullum muke cewa mutane mu mun san koyarwar Shehu Ibrahim. Duk wanda ya canza, ya canza dan kan shi ne. Kuma al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya tabbatar mana cewa su kansu za su canza da koyarwar shi, amma kuma ba za su gushe suna danganta kansu da shi ba. Hadisin fasuhukan fasuhukan din wannan zai tabbatar mana ko Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutane za su zo amma mala'iku suna kore wasu, sai ce ku ƙyale su, al'umma ta ce. Sai ce a ya Rasulullah, sun canza koyarwarka bayan wucewarka. Sai ce okay, to fasuhukan fasuhukan ko duka mun san hadisin nan. To irin wannan, duk wanda muka gani ba akan wannan koyarwa ba ta Qur'ani da Sunna, to mun san ba kan koyarwar Shehu Ibrahim yake ba. Gashi yau malam ya tabbatar a daman wal haqqu ma shahida bihi al a'da'u. Wala ko da yake ni ba zan ce malam yana cikin a'da'un Shehu ba, sai dai in ce yana cikin mu'aridin, ko kana minal mu'aridin ko. Amma dai duk da haka yayi ƙoƙari ya faɗa mana koyarwar Shehu yanda ko mu za mu yi bayani, iyakar abin da za mu faɗa kenan. Allah ya saka, maganganu da yawa wallahi yayi ƙoƙari, duk da akwai 'yan abubuwan da zan ɗan masa ɗan tambihi a kai. Abinda ko ya jawo tambihin ba komai ba ne, ina zaton shi malam bai karanta wannan littafin a gaban malamai ba, kawai yayi amfani da larabcin shi ne. Labudda akwai mustalahat din da ya kamata dama in a gaban malaman ka karanta, akwai abubuwan da za su iya gaya maka. Shine dama na yi masa maganan wannan na shawarar kwanaki, ina ga kwana 2 da ya wuce, cewa idan za a karantar da littafi a riƙa haƙuri ana nakaltar shi, ba a riƙa siyowa a kasuwa ba, dan ana yawan samun tasahif. To abin da na lura daga cikin abubuwan da malam ya samu a kure a cikin fassarawa, ya ce wai Shehu ya fara da uritu bi khairil khalqi khaira mara'i, sai malam ya ce uritu khairal, an nuna mana Annabi Muhammadu, an nuna mana Annabi Muhammadu. A'a, ban san ba ko malam ya manta wajen rero baitin da farko ya kawo ba'un ɗin nan da aka kara wajen bi khairil khalqi, ya kawo ta wajen kara ce uritu bi khairil khalqi khaira bara'i nafa shakka wal aswa wa kulla mira'i wa hayyaja shauqi wal muhabbata waddana wa arraqani idna ma ahlu khibai, zuwa ƙarshe. To amma da ya zo fasara sai cire ba'un din, sai ce uritu khairal khalqi, an nuna mun Annabi Muhammadu. To ban sani malam da gangame cire ba'un din saboda yana so ya kawo wa mutane ishkali, zai iya yiwa, ko kuma a'a malam ya manta ne babu ita. To zan ko dai menene abu na farko da nake so masu saurare na su ɗauko diwanin ko kuma su tariyo maganan malam ta baya, shin babu wannan bi ɗin da ya goge wajen karantawa, ya karanta da ita, da ya zo fasara ya cire ta, babu ita ko akwai? Idan akwai, hukun san abin zai canza. To bari in fassara muku yadda shi yake nufi. Ya ce uritu, an nuna min khaira mara'in, mafi alkhairin abin da mutum zai gani. Aka ce kamar an ce shi me ya sanya ka kira shi mafi alkhairin abin da za a gani? Sai ce to ai abin da aka nuna min ɗin nan shine nafa shakka, shi ya nesa ta mun shakka, wal aswa, ya nesa ta mun dukkan wani abu mummuna, ya wa kullu mira'i, kai dukkan wata jayayya da gutsurutso ma wannan abin da aka nuna mun shi ya kore mun shi. Sai aka ce Shehu, dan wani matsayi ne wannan ka kai aka nuna wannan abu? Sai ce a duka ba a mun ba sai bi khairul khalqi, dan alfarma Annabi Muhammadu ne na samu haka. Saboda Annabi Muhammadu ne aka nuna mun wannan abin, wanda saboda ya kore mun ashak wal aswa wa kullu ke gani shine khairu mara'in, shine mafi alkhairi abin da duk kowane mutum zai gani, to bai kai kamar wannan da na gani ba. So da haka ba yana magana ne akan ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam uritu khairul khalqi. A duk da wani malamin ku ya taɓa yin irin wannan ko ya zo ya ɗauki wani littafi ya kai ma wani sarki daga cikin sarakunan arewacin Najeriya, ya ce littafin Ibrahim ne wani malami ya rubuta, Allah ya saka masa da alkhairi.
Ya je kai wa sarki, ce ran kai daɗe, malamin kan nan fa ya rubuta wata ƙasida, ya ce wai Shehu Ibrahim ma annabi ne, Shehu Ibrahim manzan Allah ne. Uzu billahi, a ƙasa ta ba a faɗa ba. Ce malam, ya ce ranka ya zo da littafin. Aka ce kawo, ya ɗaga. Da ya ɗaga littafin sai ya karanta baitin urital ayatal kubra Rasulallahi barhamu. Sai mun naku fa sai ce wai abin da Shehu Ibrahim yake faɗa a nan fa, wai urital ayatal kubra, ya Shehu Ibrahim, lalle an nuna maka wata babbar aya ta Allah, Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, barhamu annabi, ya Shehu Ibrahim, wai Rasulullahi barhamu. Sarki ce a'a, to a taro malamai. Sai wani ladani a ladanin masarauta ce ranka ai ba sai an taro malamai ba, ai urital ayatal, hakika an nuna maka babbar ayar Allah. Wacce ce babbar ayar Allah nan? Shine Rasulullah, shine Annabi Muhammadu. Barhamu ya barhamu, ma'ana ya barhamu, ya kai Shehu Ibrahim, urital ayatal kubra, hakika an nuna maka wata babbar ayar Allah. Wacce ce babbar ayar Allah? Ita ce Rasulullah. Shikenan sai malamin ya sha kunya ya tashi ya tafi. Sannan wani ya zo yana fasara diwanin Shehu radiyallahu anhu, yana ce fa inni rasulallahi fika mutayyimun. Ce wai fa inni rasulullahi, haƙiƙa ni annabin Allah ne. Wannan bai ce kun ji fa shi wana ce shi annabi ne, shi ma ma'aikin Allah ne, fa inni rasulullahi. A'a, fa inni haƙiƙa ni, ya rasulullah, ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, fa inni haƙiƙa ni mutayyimun fika, mai tsananin haɗamar bege ne da ƙauna a cikin lamarinka ya rasulullah. So da haka irin wannan fasarar gatarin ita ce aka wa uriti yanzu. So ba komai, yana godiya ƙwarai, amma da za ka yi haƙuri ka riƙa karanto littafan daga ma'abotansu, amfanin zai fi game maka kuma amfanin zai fi game mana muma. Ka ƙara cewa na fa shakka, wai annabi ya kore mani shakka. Ba annabi ya kore shakka ba, a'a, khaira mara'in, wannan mafi alkhaira abin da aka nuna min ɗin nan, wanda na ganin nan shine wanda na fa shakka, shine ya kore shakkun, ba wancan ba ne. Dan uritu khaira mara'in bi khairil khalqi, alhurma Annabi Muhammadu da darajar shi wanda shine mafi alkhairi halittan Allah, na samu wannan matsayin da har aka nuna mini khaira mara'in, wanda wannan khaira mara'in shine na fashakka wal aswa wa kullu mira'i. Sannan ka zo fasarta wata aya ga ta nan gurin ko kake cewa Muhammadu Muhtarul Ilahi nabiyuhu alaihi tana'i, kace alaihi atat ayatuhu, wai akan annabi, wai daga annabi ne fa ayoyin Allah suka zo da yabo. A'a, ayatuhu, ayoyin Allah, atat sun zo, bi sana'in da yin yabo, alaihi akan Annabi Muhammadu. Shehu bai ce daga annabi Muhammadu ne ayoyin Allah suka zo ba, a'a, ayoyin Allah atat sun zo bi sana'in da yin yabo, alaihi akan Annabi Muhammadu. So wannan duka yana daga cikin matsalan tashif din da na yi kiran ka da ni abin da nake ji maka akramakallah, kamar da kake faɗa, wallahi ba kana yi mana abu ne don ka ci mutuncin mu ba, na yadda, amma ina kishin ka, bana so ka riƙa yin abin da ɗaliban ilimi za su riƙa ganin kaman an takaita karatun ku fa duniya ce take ji, gata malam, karatun ku duniya ce take ji. Saboda haka bana so ya zama an takaita yanda ɗaliban ilimi kuma za su ɗan riƙa ganin kaman tana ziga ku, tana kai ku matsayin da ba ku kai ba, tun da wasu 'yan abubuwa ƙanana ma suna ɗan kawo muku ruɗani. A cikin maganganun kama kana faɗa kana cewa Shehu radiyallahu anhu yana nuna maka idan za a gina addini ba da rubabbun hadisai ake gina shi ba. Kai ka faɗa kace lalle haka Shehu ke nufi, shi yasa kace a fahal dinu gairu zikiri was sunnati lati anil Mustafa sahat, a daidai inda zaka fasarta sahat, kace Shehu fa yana nuna mana cewa ba fa da rubabbun hadisai ake gina addini ba. Duk waɗannan ababe ne da kai magana akan Shehu radiyallahu anhu, sai dai ka zo wasu baitoci guda uku sai suka harɗe ka. Wannan sun tayar ma da hankali har kana buga ƙirji kana cewa duk wanda ya isa ya kawo maka ma'anan wannan baitocin kana jira wanda zai fita ya ba mu amsar waɗannan. Wato abin da na so da ka kasa fahimtar, na so ka yi yanda Annabi alaihi salatu wassalam ya yi da Abdullahi bin Rawahata. Lokacin da wani ya kasa fahimtar shi a cikin zance, ya yi fushi, ya zo ya ga manzan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kalli Abdullahi bin Rawaha, ya san wai Abdullahi bin Rawaha, sai ga kai wannan maganan ba irin ai Abdullahi bin Rawaha ba zai irin wannan maganan ba kenan. Fahimtar wannan wanda ya saurari Abdullahi bin Rawaha ta gajiya.
Na san ka san hadisin, amma dai zan kawo maka shi. Hadisin na Anas bin Malik wanda yake cewa kana Abdullah iza laqiya ar-rajula min ashabihi yaqulu ta'al numinu bi rabbina sa'a. Abdullah bin Rawaha idan ya ga abokan shi yakan kira su yana cewa zo zo mu yi imani da ubangijinmu na sa'a. To faqala zata yaumin li rajulin, sai ku wata ran sai ya kira wani mutumi sai ya gaya masa irin haka. Fa ghadiba ar-rajulu, sai mutumin yayi fushi. Fa ja'a ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sai maza ya tafi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, ya ce ya Rasulullah, ya maikin Allah, ala tara ila ibn Rawahata yarghabu an imanika ila imani sa'a? Shi abin da ya fassara kenan, wai ta'al numinu bi rabbina sa'a, wai Abdullah bin Rawahata ya ki imani da yana a nuna ya wadata daga imanin manzal, baya buƙatar imani da manzal Allah, ya kuma na imani da sa'a. Ala tara ila ibn Rawahata yarghabu an imanika ila imani sa'a? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce yarhamu ibn Rawahata, Allah ya ji kan Abdullahi ibn Rawaha, innahu yuhibbu almajalis allati tubaha biha almalaikatu aw tubahi biha almalaikatu. Ana karantawa dan duk zai fassaru. In aka karanta tubaha biha almalaikatu ya koma wancan hadisin na inna lillahi mala'ikatan sayyahin ko ƙarshen hadisin yana cewa ba wancan hadisin ba, hadisin qalu jalasna nahmadullah wa nashkuru ala ma hadana al-islam ko faqala Allah ma jalasakum illa zalik, faqalu wallahi ma jalasna illa zalik. Karshen hadisin sai ce ma astahlaftukum tuhbatan lakum walakin atani Jibrilu faqala inna Allah yubahi bikum al-malaikata, inna Allah yubahi bikum al-malaikata. Wancan hadisin na Muawiya wanda yana cikin Muslim. So wannan shine. To wannan aka kalla da kazo abin da ya kamata kiyasi zai fassara maka wannan baitocin duka da ka biyo ri da gudu. Yanzu mutumin nan da yake kira abu Qur'ani, da yake kira abu sunna, da yake cewa duk zancen da ba na annabi ba a yadda shi, da yake cewa kar ka ga girman wani in ba na manzan Allah ba, da yake cewa addini ba a gina shi da rubabbun hadisai, kuma shine zai zo ya faɗi wani abu saɓanin haka, a sai dai ko to bari ka ji, ai wannan ba wani mai rigima ba ne. Ka kawo waƙattan mafatahi inda mahadi wa anat. Wato a nan kafin in ba da magana, almuhim muna cikin wani zamani mai haɗari, zamani da malamai 'yan kwanta-kwanta suka yi yawa. Za a riƙa zaunar da mutane, sai a riƙa karanta musu addini, sai a riƙa sanya addini iyakar fahimta kwakwalwarsu shi kaɗai ne addini. Ina gaya muku, ku daina yi wa ɗaliban ku abin da aka fahimta shi kaɗai ne addini. Wannan aƙida ce ta mu'tazilawa. Wannan shi ya sanya wasu daga cikin mutanenmu suke jifan ku da mu'tazilanci, wato yawan auna addini da hankali. Duk abin da ya ƙetare hankali sai a ce wannan abun babu shi. To hankalinka nawa yake? To a nan wasu sukan ce wai ko in mun yi karatu kaman kayi magana jiharar laqitul Mustafa bi uruji, na baka ansa, amma ka ce wai ana rena mutane hankali. Wallahi ba rena hankali ba ne a kalla, wallahi ba rena hankali ba ne, gaskiya ce. Ko da yake ta iya yiwa kuna a morar masu ƙaramin ƙwaƙwalwa, kuna cika wasu muradunku da wannan, kila ban sani ba, amma dai dan Allah yana so ka gaya mabiyanka, shi fa addini da da hankali ne ake yin addini, ba buƙatar Allah ya ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ko annabawa, sai bar mutane su yi ta auna hankalinsu. Addini khilaful aql ne, rubbama zai iya yuyuwa ya tafi tare da hankali, kuma zai iya yiwuwa ya tafi ba tare da hankali ba. Daman manqulun ne da ma'qulun, amma idan suka ci karo sai a ji ma'qul sai a ɗau manqul. So ba zan tsawaita ba, kar a ce wai ina yawace yawace ne a wannan. Kawai ina so in ce maka da ya ce wa qad tamma fatihi inda mahadi wa qar'anat jami'u rijalil gaibi ta ta qada'i, sai ce ni ɗin nan kaga wannan matsayin da nake kai, wanda kake gani dukkan manyan shehannai suna bi na, suna ta mun hidima. Ai ya faɗa a wata kasida shi yana cewa a faƙultu aina za shaykh allazi ta'anu lahu to kulli jihbizi. Yace wai na ga sai in ga wannan babban malamin yana ta bi, wannan yana bi na yana yadda kai, wannan yana bi na yana yadda kai, wannan wane ne masu kya wannan? Ni ban san ma wa suke wannan kwantar da kan ba. Wato tawadu'un shehu, ya ga duk malamai suna bin shi, wancan yana bin shi, wancan yana bin shi, sai yake cewa to tsaya ka ji, ni fa Wannan fatahin da kake gani kamar na same shi yanzu, har kake ga manyan shehannai suna ta bina suna yadda kai, sai ce ba aiki ba ne, zaɓi ne na Allah. Shi ko tun ina tsumman goyo Allah ya rubuta sai na kai wannan matsayin. Wa qad tamma fatihi inda mahdi. Ba wai sai daga baya ba ne na yi ta ƙoƙari don in zama haka, haka Allah ya yi. Wato shi ana yana so ya kore maka duka wannan ba aikin shi ba ne. Sannan idan ka kalli fahimtar, akwai wani magana ta sufaye, suka ce shi lamurran Allah ga baki ɗaya umurin yubdiha la umurin yabtadiha. Duk abin da ka gani dama Allah ya riga ya gama shi, ba daga baya ba ne yake fara shi. So da haka yana akan waccan magana ce ta sufaye, su a wurin su duk abin da ka gani ba daga baya ba ne Allah yake shi, daman haka yake azal. So da haka shi wace ni ba wai daga baya ba ne na dage na zama abin da na zama, ni tun da aka haife ni ma haka Allah ya kaddara zan zama hakan nan da kuke gani. Shine wa qattan mafatihi inda mahadi wa qar a nan jami'ur rijal. Duk wannan matsayin da kuke ga ana ta bina, ana kaza ana kaza, wallahi ba ƙoƙari na ba ne, tun da aka haife ni dama Allah ya kaddara zan zama haka. Akramakallahu, in ka samu wani wanda ya fassara maka da wani haka, ko kuma ka samu wasu dalilai waɗanda za su yi mutaba'an wannan baitin daga zantukan shehu, ko za su yi mushahadan wannan baitin, to bismillah, faltafaddal mashkura. Sai ka ce wa ma qata'u fi sharqi wal garbi fadfadan ila makkatin illa li shammi shazai. Ya tayar maka da hankali, ko da yake wancan waqattan mafatihi inda mahadidin ya fita da maka hankali dan tashi isa. Wallahi akarwaka Allah, a riƙa ɗauka abu da sauƙi, ba kai adalci, ka riƙa bin fuskokin da zaka ɗora magana, sai in kaga ta ki amsa ne. Yanzu wannan ta ansa ko bata ansa ba? Ni fa ba wai ni ne na yi ƙoƙari na zama haka, Allah ne ya ƙaddara in zama haka. Tun ina tsimman goyo da tuni ya ƙaddara wannan abin. Tamma fatihi inda mahadi wa qad an jami'u rijalil gaibi ta qada'i. Sai ce fa ma qata'u fi sharqi wal garbi fatfadan ila makkatin illa li shammi shazai. Yace da kake gani duk mutane suna tashi daga gabas su yamma, daga keta das za su zo Makka, daga ƙarshen yamma su keta das za su zo Makka. Abu sun zo ne don su shaƙi ƙamshin turare na, ƙamshin turare na. To anan ne iskalin yake damuwanka, ƙamshin turaren shehu. To ai sai ka tambaya menene turaren na shehu? Turare ne na hissi? Akramakallahu, turaren hissi da ake zuwa kanti a saya, kuma shine za a je Makka dan a shinshiro na Shehu Ibrahim. To shi wani kamfani ya buga mai nashi? Wannan ko hankali bai ɗauka ba, ai hankalin ma da kake kira mutane ɗauka bai ɗauka ba. Labudda ka gano waye turaren nashi. Shehu Ibrahim ya ce Annabi Muhammad ne turaren shi. Laqad fa hali min nashri Ahmad fa'ihu fa harramani nawmi dumu sawafihu. Ni fahali fa'ihun, wani turare mai tsananin ƙanshi, min nashri Ahmad, daga irin tashin ƙanshin turaren Annabi Muhammadu, fahali ina jin fa yana motsa mun ƙanshin turaren nan. Wato ashe wannan turaren da ya tado ne daga Madinatu Kaulaha na yanku daji daga yammacin duniya na zo, to duk wanda ka gani ma ya zo shi ya kawo shi, shine na Muhammadu, shine Annabi Muhammadu. Dan a wani baiti ya yi wata magana irin wannan, yana nan cikin Sairul Qalbi, yake cewa wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadun wa masa jildi wa menene, subhanallah, subhanaka ya Allah, subhanallazi la yanamu la yansa. Wallahi na manta baitin. Yana cewa dai idan mutane sun zo aikin haji, wannan kowa murad hajijil bakhirati jami'ihim min al-huri ko bari zan gano shi kuwa a cikin manasik, ai mun afuwa. Muradu hajijil bakhirati jami'ihim qusurun, muradu jami'il bakhirati, muradu hajijil bakhirati. Muradu hajijil bakhirati, subhanallah, wallahi ya ɓace mun. Zan neme shi, ai mun afuwa dan Allah, zan neme shi. Muradu hajijil bakhirati, makarantan diwani da suna kusa wani zai kawo mun baitin. So da haka dai almuhim wannan laqad fahali min nashri Ahmada fa'ihu, turaren nan na Annabi Muhammadu wanda shine ya taso ne daga ƙarshen duniya na yo na zo nan.
To kuma shi ne yake kawo kowa wa ma qata'u fi sharqi wal garbi fadfadan ila makkata illa li shalbi shazai. Nawa shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan kenan. Sai ka ce Shehu ya ce walim la wa ainil yawma ainu Muhammadin sara sirruhu fi haikali wa riwa'i. Walim la, dan mi bazan zama haka ba? Can tamma fatihi kenan. Wato yana so ya gaya maka wannan fatahin da ya samu ya same shi ne albarka Annabi Muhammadu. Sai ce to dan me shine Annabi Muhammadu nan da duk duniya in kaga ta yi gayya ta tafi maka dan ta je ta shako kamshin shi ne sallallahu alaihi wa sallama, wanda ni ma shine kamshin nawa. In ka ji na ce kamshi na shine Annabi Muhammadu, to duk wanda ya gani ma ya Muhammad ya kashi. Ko da yake Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, yana ganin cewa in ma ka tafi aikin haji kai hada shi da tunanin zaka ziyarci kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam kaman ka bata hajinka da sauran maganganu. Yana ga ko kuna akan wancan layin ne. Sai ce walim la wa ainil yawma ainu Muhammadin. So da yawa annan kuna samun iskali, sai ku ce wai aini yana nufin Shehu ya zama annabi akan nan. Walim la, wai dan me a ce abin ba zai yi ba tunda wa aini a yau ɗin nan ainihi na shine ainu Muhammadin, shine ainihin Annabi Muhammadu, sara sirruhu, sirrin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya yi sarayani. Wato jama'a, Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci Annabi Adamu, sai ce inni ja fil ardi khalifa, na sanya Annabi Adamu ya zamo mun khalifa a bayan ƙasa. Yana daga abin da ake wa Allah a matsayin bauta wanda ba a haɗa kowa da shi sai akan wannan bautar shine sujjada. Amma saboda Annabi Adamu halifan Allah ne, abin da ya fara umarni ga Annabi Adamu shine a je a yi masa sujjada. So da haka khalifa ya da niyabar wanda yake halifantaka. Sai Shehu ce amma ina so in gaya ma, ni da na zama halifan Annabi Muhammadu, duk yanda ka mu'amalance ni haka ka mu'amalance Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ce amma ina so in gaya ma ba da haka nan ba ne abin yake yiwa, sai in sirrin Annabi Muhammadu ya yi saraya ne a jikinka. Me sirrin Annabi Muhammadu? Shine abin da ya faɗa a can baya, halid dinu ghairu zikri wa sunnati allati anil Mustafa sahat. Idan kai riko da kitabu da sunna, sirrin Annabi Muhammadu yayi sarayani a jikinka kenan, to ka zama halifin Annabi Muhammadu. So da haka yanzu kana matsaya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa al-ulama'u warasatul anbiya. So kuma akwai wani maganan hadisi ma wanda wannan ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ko Allah ka matse shi ka matse shi sai ya faɗi wani abu wanda na so ina so da tunda kana fassara abu da Larabci ba istilahi, ka fassara wa mutanenka wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili, a yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbuhu, ko hatta uhibbahu, fa iza ahaba hatta uhibbahu, fa iza ahabbtuhu kuntu sam'ahu, kuntu inji Allah ya ce kuntu sam'ahu, sam'an wa wannan bawan mai kusanci, mai ƙara kusanta ni da nafilfili, kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yabsuru bihi wa yaduhu allati yabtashu biha wa rijluhu allati yamshi biha. Yanzu Allah in muna wa nassoshi irin wannan fasarar gatarin, abin da fa hakan ke nufi, Allah zai zama kunnanka, Allah zai zama idanka, Allah zai zama hannunka, Allah zai zama kafanka. So da haka akramaka Allahu, a nan nake so in ma guzuri da wani abu. Duk da a irin wannan zamanin babu abin da ya fi wahalar gaske, wato kamar jayayya da mutane ko waɗanda ba malamai ba su riƙa shiga harkar malanta. Yanzu akwai wanda shi a gurin shi da ka yi ta kawo mai nusus, to ƙara kawai ka kawo mai wani abu kamar falsafa ka ja hankalin shi. A irin wannan maganar ne dan maka wannan littafin Ihya Sunna, ka maganar Ihya Sunna kwanaki a farkon karatun ka, Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya kara masa yarda. Yayi magana akan littafin sufaye. Babi na 33 na wannan littafin shine babin tasawuf. A cikin babin Shehu Usman ibn Fodiyo radiyallahu anhu ya faɗi albida'u fi tasawufi, bid'o'i munana da ake sawa cikin lamarin tasawuf. Kar ka ɗauka sufayen ne zai taɓa kaɗai. Eh, tabbas akwai wanda yake liɓe da sunan sufanci yana ba daidai ba. Sai ce amma bari ka ji. Sai ce wa min zalika, a irin ɗaba'ar da ke hannuna shafi na 30 na 318, amma ko shafin ya bambanta.
Ka ɗauki littafin ka je babin ƙarshe. In ka je babin ƙarshe, ka duba shafi biyu na biyun ƙarshe da na ɗayan ƙarshe, shafin ƙarshe da na biyun ƙarshe, za ka samu bayani a ciki. Yana cewa min zalika, yana daga ainihin a manyan laifuka na bidi'o'i da ake sa a cikin tasawuf, an nazaru fi kutubi ahlil kashfi liman lam yufarriq bayna dharrati wal fil. Mutum ya ɗauki littattafan sufaye ahalul kashafi, shi kuma ma har ya ruwa da giwa ba. Aka kalla, ka ɗauki lam yufarriq bayna dharrati wal fil. Kai ka san ko mahaukaci ya san akwai bambanci tsakanin giwa da turuwa. Amma kuma sai gashi yaushe Usman yana cewa wanda bai iya bambance tsakanin zarratu da fil ba, to kar ya ɗauki littafan ahalul kashafi ya karanta, kar ya yarda yayi. Ashe izan na sufa yake magana. So da haka ya ce wa huwa bid'atun muharramatun, ba inji Shehu Ibrahim ko inji Shehu Tijjani ba, inji wa? Inji mujaddadi Sheikh Usman ibn Fodio radiyallahu anhu wardahu. Yace wannan bai bambance lam yufarriq baina dharrati wal fil, to an-nazaru fi kutubi ahli kashafi bida'i al-muharrama, biɗa ce ba makruha ba. Ka san yana kawo biɗa sai ce bid'atun makruha, sai ce to wannan biɗa ce muharrama ga irin ku, ku ɗauko littattafan sufaye. To anan ne ya sanya na ce dole sai na yi wancan ɗan ta'aliƙin kaɗan da farko. Dalili shine a cewar kana cewa wai ana cewa kar a ɗauko a duba, kar a ɗauko a duba. Wannan ai ka'ida ce rubutacciya gashi a Fodiyo. Sai ce idan karambani ya sa an ɗauko an duba kuma fa, sai ce to bari ka ji. Sai ce wan nazaru fi kutubi ahlil kashifi, nazari da ɗaukar littattafan ahlil kashifi ana ba ana karantawa, la ya juzu, bai halatta ba, illa lil alimi, sai ga malami, allazi ya alamu kitaballahi, wanda ya san alqur'ani, wa sunnata rasulihi sallallahu alaihi wa sallama, ya kuma san sunnar annabi, ya akhuzu min ha ma bana rushuduhu. Sai ce to wannan na san ka iya cewa tunda ka sha gaya mana kai malami ne, ka ce to ai ni ma na san Qur'ani, na san sunna. Sai ce to kaman kai ɗin da kake da awan ka san Qur'ani, ka san sunna, in ya tabbata ka san, sai ce to idan ka ɗauko ka karanta, to anan abin da ya gurin ka, ya akhuzu min ha ma bana rushuduhu, abinda shirya shi ta bayyana a fili ka ɗauka kai riko da shi, wa ya da'u malam yattadhih lahu, amma abinda bai bayyana a gare ka ka gane ba, sai ce ka bar shi da. Amma musalliman lahu ghaira amilin bihi, musalliman lahu, inji shi Dan Fodiyo, ko baka gane ba ka sallama, ka sallama, amma kuma kar ka yi aiki da shi. Sai ce lali na kasin fi qailihi, kuma abinda zai hana kai aiki da shi ba dan wanda ya faɗa ba ya samu na kasu ne, a'a, ba haka bane ba. Bal li adami wuqufi ala ilmihi, saboda kai ɗin da ka karanta har yanzu ilimin ka bai sa ka iya tsayuwa akan ma'anar mai wannan bayanin ba. Wannan sufin ilimin ka bai sa ka iya gane ma'anan ba. Sai ce iz la yukallifu ahadan bima lam yantahi ilaihi ilmuhu, ko illa iz la yukallafu ahadun, wato ba a kallafa wa kowa abinda ilimin shi bai isko ba. Duk abinda ilimin ka bai kai ba, to ba a tilasta maka shi. Bal la yajuzu lahu ittiba, ce kai kwata kwata ma bai halatta ba ka bi wannan abun. Dan mi? Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Ayar Qur'an ta ce duk abinda ilimin ka bai, kar ka tsaye akan shi. In juwa in ji shi Dan Fodiyo yace mi? Yace wanda bai bambance tsakanin zarratu da fili ba, kar ya karanta mana littafai musu bai, kar ya kuskura a hirɗin shi. In juwa in ji Dan Fodiyo. Sai ce in kuma yana da awar ya san Qur'ani, ya san sunna, sai tsautsayi da karambani yasa ya je ya ɗauko irin su diwani zai karanta, sai Shehu Dan Fodiyo ya ce to duk abin da ya bayyana a fili ka gane shi, ya aiki da shi. Abin da ya rikitar da kai baka gane ba, kar ka yi aiki da shi, amma ka sallama wanda ya faɗa fa. Kuma sallamawar da za ka yi ba wai ka sallama masa bane da sunan yayi kuskure, a sai ce ka sallama masa ba dan yana da naƙasa ba, a'a, dan kai ne ilimin ka bai isko wurin ba, in ji Dan Fodiyo. In za a yi raddi, karawa Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim, Dan Fodiyo za a wa radiyallahu anhu. Eh, karawa Shehu, ba su suka faɗa ba na iya usunna. Kuma na yarda wallahi ko idan salafiyya suna da maɗaba'a ko su suka buga littafin sayo ka karanta, in babu wannan abun yanda kake ce mana adiba, in babu, dan Allah in babu.
Ka fito ka ga duniya ka ce na maka ƙarya tsiya. So da haka wannan shine abin da nake so a gurguje in magana. Sai maganan maimaitawa, wai har yanzu ba wanda ya fito ya baka bayani. Dan Allah malam, a mana adalci. Tun nan da ka faɗa na ba da ansa, kuma wallahi na rantsi da Allah na san kaji. Ka daina yawo da hankalin mutane ka ce har yanzu ba wanda ya ba da ansa. A'a, ka fito ka ce amsar da na ba da ƙarya ce. Amma wannan wasa da hankalin a daina yi. Na san kaji, na san kaji. Kar mutanen ka su riƙa fara sa maka alamomin tambaya mana. Eh, za su samu alaman tambaya. Ka ji abu ma har yanzu kana cewa ba a yi magana ba, a yi magana ba. A ba aka raba kalla ni da na ji ka ba gashi na magana, ka fito mana wani me abin damuwa wani ko abin tsoro kawai. Kai wannan mutumin da yake da awan ya bani amsar jiharar, ni ban gamsu ba, amsar nashi ƙarya ne. Haka ya kamata ka faɗa, amma ba ka ce wai har yanzu ba wanda ya magana ba. Kuma ma hada canza fassarar ran nan, fassarar da kai daban, iyo ma ko fassarar da kai mun da cewa ka ji abin da na faɗa. So tarkon ka bai kama kowa ba, to bari ka sake canza fassara. To wai yau kai yana cewa Shehu ya ce wai lokacin da Annabi ya dawo daga Isra'i da Mi'raji, shi kuma lokacin Shehu Ibrahim zai tafi nashi, a nan ne suka haɗe ga Annabi. Ka ji dan Allah, yanzu wannan ita ce amanan malanta. Allah sauƙi. Sai maganan tafsiri da kai ka ɗauko mana Miftahu Tafsir na Shehu Dan Fodiyo, na Shehu Abdullahi da Alkhairi radiyallahu anhu. Ka bani dariya. Yo ni abin da na faɗa jiya, ai yau abin da kai sunan shi tahsilul hasil. Ka ce babu wata fahimta sai ta sahabbai, kuma duk wanda zai fassara Qur'ani dole ya fassara yadda sahabbai suka fassara. Nace maka a akar kallah, fassarawar da sahabbai yake haka na gaya maka jiya. Na ce matsayi na farko a Qur'ani shine tafsirul Qur'ani bil Qur'an. Matsayi na biyu a Qur'ani, a tafsirin Qur'ani, shine tafsirul Qur'ani bi aqwalir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Matsayi na uku shine tafsirul Qur'ani bi aqwalis sahaba. Kuma sai ka kawo littafi kana bambami, kuma sai ka maimaita abin da na faɗi. To menene kuma? To amma zalimin bawa ba ne. Sai ka kawo wata aya, to ni ma yanzu maka tahaddi da ita. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi ya abdu, sai ka ce ran nan azzalimi kafiri sai ya cinye hannun shi duka, sai kai sai ya cinye duka. Ya abdu cizo ne. To Sayyidina Abdullahi bin Umar ne fassara maka shi haka ya ce cinyewa ake nufi, ko kuma Sayyidina Abdullahi bin Abbas tarjuman al-Qur'an, Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud, man arada an yasma al-Qur'ana gaddan kama unzila falyasma'u min ibn ummi abdin, inji Annabi alayhi salatu wassalam. Ko Ubayy bin Ka'ab ne fassara maka wa qaram bi kitabillahi Ubayy ibn Ka'ab, ko sai na Ali ne fassara maka wannan ayar cewa cinyewa ake nufi? Dan na san akwai bambanci tsakanin akala da abba. Sai na Ali ana madinatul ilmi wa aliyun baba, wanne ne cikin sahabban ya fassara? Ko sayyida Aisha ce khuzu nisfa dinikum an hazihi al-humaira ko min hazihi al-humaira, wanne ne daga cikin sahabbai ga ta malam? Ɗaya kenan. Na biyu, ai da a yau ba Miftahu Tafsir zaka ɗauko mun ba, sai ka ce jama'a, wanda ya ce babu tafsirin sahabi, wannan tafsirin da kuke gani Abdullahi bin Umar ya rubuta shi, wannan tafsirin Abdullahi bin Abbas ya rubuta shi. Miftahu Tafsir dan bana, littafin Shehu Abdullahi Gwandu, ka ce to ai sai ka ce a na yi kuskure jama'a, jiya na ce muku tafsirin sahabi, eh da gaske sahabi ba wanda ya rubuta kaza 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 da sauransu. Da Allah ya riƙa yin adalci cikin magana. Sai maganan ka na kusan ƙarshe da kake cewa Shehu Tijjani radiyallahu anhu bai rubuta littafi ko guda ɗaya ba, saboda ka bincika duk littafan da ake faɗa ake cewa Shehu Tijjani ya ce a yi wa Shehu Tijjani adalci, mafi yawa duk ba shi ya rubuta ba, saboda haka ba za a kama shi da laifin abin da ke cikin wannan littattafai ba. Sai ka ce da kai bincike, da na yi bincike, haka ka faɗa ko? Eh, a binciken da na yi, ina so in faɗa da nassin kalman ka kar in canza maka. A binciken da na yi, ka ji ba, sai ka ce ya karaɗe duniya. A binciken da ina maimaita kalman dan ta burge ni. Ya ce a binciken da na yi na samu Shehu Tijjani littafi biyu kaɗai ya rubuta. Wallahi man tahalla bi ma menene man tahalla bi ma laysa minhu, menene man tahalla bi ma laysa fihi ne ko menene kasbarhu fadhathu shawahidul imtihani.
To Shehu Tijjani radiyallahu anhu sai ka ce ya rubuta littafin Al-Awrad wal Ahzabu. Ai wannan littafin aka raba kalla na Shehu Hafizul Misri ne. Ai Sheikh Hafizul Misri, abinda zai baka mamaki, ya rubuta littafin ya kammala shekara ta 1392 hijiran manzan Allah. Ɗauki shekara 8 sai ka ƙara da 41 da tara, Ahzab Awrad. Kuma ma ba ma sunan ka faɗa ba, araba baka bincika baka tambayi kowa ba. Ila Sheikh Google ka tambaya, Sheikh Google ba zai iya baka ansa ba. Karau kalla Sheikh Google, ka canza karatu, a riƙa ɗauka daga malamai. Ahzab wa Awrad sunan littafin, ba al Awrad wal Ahzab ba, Ahzab wa Awrad. Kuma Shehu Hafizul Misri radiyallahu anhu ya rubuta shi bana shekara 49, 49, ba na Shehu Tijjani. Na biyu, sharhin Hamziya. Sharhin Hamziya ba Shehu Tijjani shi ba har wayo. Sheikh Aliyu Al-Harazimi Al-Barrada radiyallahu anhu, wanda dai ya rubuta Jawahirul Ma'ani da na san kila dan gaba zaka zaga, to shi ya rubuta sharhin Hamziya. Illa iyaka ya je gaban shehu ya karanta Hamziya ne. Dan ya je ya ɗauko bayanai, abinda zai yi jotin zai yi jotin, abinda ya fahimta ya fahimta. In ya zo gida sai ya tare bayanan da shehu ya mai, sai ya rubuta, sai ya aje. Wato su malamai ne masu nakalta ilimi daga tabbas in ka karanta sharhin Hamziya, ba mamaki in ka ce ka karance shi kama da wasiɗa. Shehu bai rubuta littafi ko ɗaya ba radiyallahu anhu. Shehu Tijjani bai rubuta littafi ko ɗaya ba. Ya ce ni na wallafa mazaje ne. Kuma abin da zai maka maki, bai rubuta littafi ko ɗaya ba. Amma malamin da kake karanta mana littafin shi, Taqiyuddin Hilali, sai ce da ya tashi a Magarib ya ga ɗariƙu sun kasu kashi biyu ne. Sai ce akwai ɗariƙu waɗanda ɗariƙu ne na malamai da mutane masu daraja masu kima. Sai ce akwai ɗariƙu na waɗanda suke kawai ammawa, jama'an gari ne suke bi. Sai ce haka suka rabu ɗariƙun. Ya ce da ya tashi haka ya gani a Magarib. Sai ce amma ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu anhu ita ce a sahun gaba cikin ɗariƙun da malamai da masu daraja suke riƙe da ita ko a Magarib a lokacin. Shi ya sanya har yanzu ba a samu ɗariƙar da aka wa rubuce-rubuce ba kamar ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, saboda malamai ta tara. Kamar yadda a cikin mazahib ba mazhabar da ta kai mazhabar malamai, to a cikin ɗurku ba ɗariƙa ta kai ɗariƙar Shehu Tijjani tara malamai. Wannan cikin karatunmu da kai insha Allahu a cikin hadiyyar da zaka bamu, Alhadiyatul Hadiya, zaka iske babban makin Shehu Tijjani ya rubuta haka. Kuma da ƙarshe abin da nake so in gaya maka, akaraukallah, nasiha ce. Ni ba abin tsoro ba ne. Ka san me yasa? Na ga in kana yin raddin muryarka tana rawa kamar ka firgita. Da ka zo ka fara za ka yi addu'a duk sai ka firgita. Ka ba hankali, ba hujumi muke kawo juna ba, nasiha muke wa juna. Ba nan ka ji tsoro aka kalla duk karatutukan ka ina bi wannan, saboda ko kana tunanin za a samu matsala ne. Ba aka kalla wannan dai shine a ƙarshe. Ni wallahi ba abin tsoro ba ne, ne wanda ya kamata mu haɗa zumunci. Kuma da Allah duk wannan biye-biyen da kake sauran littafai ka aje ka shiga karatu wani zalla. Yau duka sadara huɗu ka mana, minti 30 da wani abu, amma duka sadara huɗu ka mana da littafi sai wata guntuwa. Ka tsaya ka mana karatu, mu karatun muke so. Mun zaku da hadiyyan nan akar makalla. Kai maza ka ba mu hadiyyan nan dan mu samu mu abin nan marhaba. Amma ana ta shafa mana mai a baki, ana cewa za a ba mu hadiya, amma an zo sai a cika mu da surutu, wani ya ce, wani ya ce. Eh, akar makalla, mun gode. Kuma daga ƙarshe, bi ghaddin nazar da zaka karanta wannan diwanin, ni ba na damuwa, ina wa mutane uzuri saboda yin alhan yayin magana da Larabci ko da Hausa ana samu da yawa. Saboda ni gaskiya bana mai da damuwa ta cewa wane yayi kuskuren nahawu a guri kaza, wane yayi kuskure a guri kaza, ba shine damuwa ta ba. Saƙon da kake son isarwa ya iso ka shine damuwa ta. Alhan naka a cikin Larabci wannan ba komai ba ne, ai kowa ma yana iya yi. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.